Suleimanu Dabo shi ya karɓi tuta ainihin a garin Kano. Malam Musa shi ya zo ya karɓi tuta daga nan garin Zaria, a yanda Malam Modibbo Adama shi ya karɓa daga ainihin Fombina, inda aka fi sani da Adamawa a yau. Sai kuma Buba Yero shi ya karɓa daga Gombe. Sai kuma Yakubun Bauchi, shi kuma shi ne ya zo daga ƙasar Bauchi ya karɓa. To kaga Yakubu ba Bafulatani ba ne ko kaɗan, kuma ba Bahaushe ba ne, kuma har yanzu waɗannan da ke sarauta jikokin shi ne, kuma cikin da'awar Ɗan Fodiyo ne suke, kuma ba Fulani ba ne. Ashe kaga da'awar ba ta Fulani ba ce, da'awa ce ta duk wanda ya je ya gamsu da gaskiya kawai ya bi. Kamar yadda aka samu Malam Dande daga ainihin wato ƙasar Nufawa, shi ya zo ya karɓi wannan tuta. Haka kuma Malam Abdul Alim shi ne ya ainihin karɓi tuta ta Wurno. Wannan ainihin ƙasa ta Wurno a wancan lokaci a ƙarƙashinta ne ƙasashen Ilori da ƙasashen Ibadan da wasu yanki na jihar Ondo a yanzu duk suke ainihin ƙarƙashi. Don haka duk wannan yanki daular Uthmaniyya ce, ma'ana jihar Oyo da wasu ɓangarori da yawa na jihar Ondo a yanzu. Hakanan kuma ainihin aka samu Ɗan Tanko, shi ya karɓa daga garin Kazaure, a inda Malam Ishaqa shi ya karɓi tuta daga garin ainihin Daura. Muhammadu Manga shi ne ya karɓi tuta daga garin Haɗejiya. Haka kuma ainihin Muhtaru Gwani, wanda ake ce mishi Muhtaru Mahir, shi ne ya karɓa daga ainihin Misau ta jihar Bauchi a yanzu, a inda Ibrahim ainihin wato Zaki shi kuma shi ne ya karɓi tuta daga abin nan, menene yake da suna, daga Kwantagora, Kwantagora da ke jihar Naija a yanzu. Ibrahim Zaki shine sunan wanda ya karɓi tutarsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin saka musu da alkhairi. Shikenan ƙasa ta gyaru, aka ci gaba da yin addinin Allah, ana karantar da mutane. Shehu ya baiwa kowane almajirin shi dokar cewa mu ba sarakuna ba ne, amma jagorori ne na ainihin addini. Don haka Shehu ya yawaita rubuta littattafai, da kuma wanda shine babban profesan gidan, wato Malam Abdullahi Gwandu, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi. Suka yawaita rubuta littattafai akan ainihin hukunci da shugabanci da makamantan haka. Kaga dai littafin Usulus Siyasa, littafi ne da shi Malam ainihin wato Bello ya rubuta, ba don komi ba domin ya ainihin wato bayyana musu irin dokokin da ke kan ainihin mutane dangane da abin da ya shafi hukunce-hukunce da kuma jagoranci. Usulus Siyasa, Malam Bello ya rubuta. Sannan Diya'ul Umara fi ma lahum wa alaihim min al ashiya, Malam Abdullahi har wa yau ya sake rubuta wani littafi ya sa mishi Haske ga Masu Sarauta, dangane da irin darajojin da suke da su da kuma irin nauyin da yake a kansu. Haka ya sake cewa Diya'u Ahlin Rashad fi Ahkamil Hijrati wal Jihadi was Sunna fi Siyasatil Ibad. Masu neman shiriya, to ga hukunce-hukuncen hijira da jihadi da kuma sunna wajen jagorancin ainihin jama'a. Jama'ar musulmi, waɗannan mutane sun kai matuƙa wajen rubuce-rubuce dangane da fannonin aƙida, tauhidi da abubuwan da suka biyo baya irin fiƙihu, Larabci da makamantansu. A ƙashin gaskiya, saboda Allah, wannan na daga cikin manufar da ta sa ni da irina muka ce dole ne mu tashi mu yaɗa waɗannan littafai wajen fassara su da Hausa da Turanci da kuma ainihin buga su a zamanance, tare da kuma ci gaba da karantar da su da kuma yaɗa su akan fasahar zamani ta intanet. Wanda wannan aiki, jama'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mini zuwa cikin azumin nan na ci ƙarfin shi da ikon Allah, wanda a kintse yake yanzu da za mu iya buga shi. Kuma in Allah ya so, mun danka kuɗi a hannun babban malami, Malam Mashhur a ƙasar Jordan, domin ya buga mana waɗannan littafai bugu na zamani insha Allah. Kamar yadda ka ji na ce, majmu'a ce, wato tattaruwar littattafai ne nasu 'yan ƙanana ƙanana da kuma masail. Sa'an nan daga baya kuma, bayan na ga na ci ƙarfin wannan aiki, sai na tinkaran ma manya-manyan littattafan gidan.
Irin Diya'ut Ta'awil wanda na ce muku malami na a Sheikh Abdul Ali, Allah gafarta mishi, ya yi aikin ta hakikin shi. Gaskiyar lamari, wasu mahassada ne suka ɓatar mana da wannan littafin lokacin a Kano. Ya gama rubuta littafin, Indiya ne malamin, da rubutun hannun shi ya gama gyaran littafin, ya ɗaɗɗaure shi haka da igiya har mujalladi 16. Sai wasu mahassada, dama mun ji labarin suna cewa muna nan ɗin wani Indiya zai zo ya abin da ba mu ba. To cikin hikima sai suka aiko wasu almajiransu cewa a ba su aro za su duba. To shi kuma saboda tsarkin zuciya yana ganin babu wata matsala, sai ya ɗauka ya ba su. Da aka je bayan lokaci sai aka ce ainihin ya ɓata. Wannan yana daga dalilan da ya sa mishi ainihin ciwon zuciya. Ƙarshe dai rasuwa ya yi. Akwai littafi da ya ta haƙiƙi, wannan aka yi marmaza aka buga har ya karantar da mu, Fara'idul Jalila, akan ilimin ulumul Qur'an ne. Na taɓa karantar da wasu ɗalibai a garin nan da jimawa. To wannan aikin shine muka tashi a yanzu muke ɗan yi da gwargwadon ikonmu, duk da mu ɗalibai ne ba malamai ne ire-iren waɗancan ba. Sa'an nan da kuma littafin shi da ya rubuta shi Malam Abdullahi, ya sa mishi Kifayatu Du'afa'i Sudan. A lokacin da ya rubuta Ziya'ut Ta'awil, sai malamai da ɗalibai suka ce wannan littafin fa ya fi ƙarfinsu. Shine sai ya rairaye shi, sai ya mai da shi siffar kamar yadda kake ganin Jalalaini ko Raddul Azhan. Sai aka ainihin buga shi da rubutun shi na hannu haka tintime mai guda. Daga baya Malam Sunusi Gumbi, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ɗauka a maɗaba'ar shi ta Kaduna, ya buga littafin a cikin mujalladi 2, Diya'ut Ta'awil. To akwai dai littattafai masu ɗimbin yawa waɗanda waɗannan bayan Allah suka rubuta. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu.